Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma.
Yau Sarkin Kano Lamiɗo Sunusi na biyu ya zama malami bi ma'anar kalma. Idan yau ana neman manyan malamai a Kano, dole za a sa da shi. Oh,
Na'am.
Ya kai yadda za a sa cikin manyan malamai na Kano. Malami ne bi ma'anar kalma. Maganar kakansa ta tabbata a kansa. Maganar kakansa ta tabbata a kansa. To na biyu, abin da yake ba sha'awa, duk aikin da ya yi kullum in an so an ga gashi yadda ya taso da haziƙanci ga baki, sai a yi zaton ko zai so ya siyasa. Amma kullum magana ta sa, ni fata na in yi sarkin Kano. Har lokacin da ya zama gwamna na babban bankin Najeriya, da 'yan jarida suka tambaye shi, to daga nan kuma in ce ko sai ka nemi shugaban ƙasa, ya ce ba ni da sha'awa. Sha'awa ta in shiga gidanmu in zama sarkin Kano. Allah ya yarda. To a lokacin da zai zama gwamna na Central Bank, mutane ba san shi ba sosai, sai lokacin da ya zo zai zama, za ya je majalisa, ya je Senate, za a tantance shi ko?
Na'am.
Da ya je Senate suka tsaya su ne masa tambaya. Ba a taɓa samun mutumin da ya je Senate ya burge ga 'yan majalisar kamar Lamiɗo Sunusi ba, ta inda duk suka bullo masa yana da amsa. Kuma ga turancin dama larabci kamar ɗan gidan Sa'udu.
Na'am.
Majalisar nan da duk wani mutumin Najeriya a wannan lokacin ya yaba da irin yadda ya dinga ba da amsoshi da ya dinga ba da shawarori game da sha'anin tattalin arziki da sauransu. Kowa ya ce wannan mutumin ya isa ya riƙe kowane irin makami. Ba a taɓa samun mutumin da ya je majalisa ya burge su ba irin Lamiɗo Sunusi, sarkin Kano. Tun daga nan masu hankali suka ce to wannan mutumin zai wani abu. Da ya kama aiki, mutane suka kama ludayinsa suka ce to yanzu an samu gwamna na banki. Da yawa na daga cikinsu sun ce ba a taɓa samun gwamnan banki kamarsa ba tunda ake gwamnan banki, domin kuwa a kuɗin da ya sama wa Najeriya ko ya tattara wa Najeriya, ba a taɓa samun gwamna na Central Bank wanda ya tara wannan kuɗi ba. Kuma irin shawarwari da yake bayarwa na yadda za a tafi da tattalin arzikin ƙasa, kowa ya yarda akan cewa san abin da yake kai. To ƙarshen ta ma dai sai da ƙungiyar bankunan duniya suka ce babu irinsa a duniya.
Na'am.
Ko ba haka ba? Sai da Bankin Duniya ice shi ne gwamnan banki da ya fi kowanne a Afirka. Sai da Amerika ta bashi girma da daraja saboda ƙwarewa ta sa a wajen sha'anin banki. Ba wani gwamna na Central Bank a Najeriya wanda aka taɓa yi wa haka.
Na'am. Sabon abu ne a ƙasar nan.
Kuma dai akwai, bai fito ba sai a kansa. Ya ba da gudunmuwa wajen shawara yadda za a tafi da abubuwa, ya ba da gudunmuwa wajen tattara kuɗi. To kuma babban abu guda, sai Allah ya yi shi babe mai ƙarfin gaba, ba ya tsoron faɗar magana in dai gaskiya ce. Yana da taurin kai wajen faɗar magana in dai gaskiya ce.
In ya ga ɓarna, in ya faɗi a asirce aka ƙi, sai ya zo ya faɗi a waje, da abin da za a yi a yi. To ai ta wani lokaci ma shi ma zama mai katobara na malam haza, maganar ka sai da safe akan gyara. Zai faɗi in dai gaskiya ce. To wannan ya ba mutane sha'awa ƙwarai da gaske. Ya ba da gudunmawa, ya fito da sunan Najeriya a duniya, a gida ya yi aiki. Allah Ubangiji ya masa jagora.
Amin.
Allah ya jibinci al'amarinsa.
Amin.
Allah ya kiyaye dariyar makiya.
Amin.
Ubangiji Allah ya fishe mu kunyar juna.